Hangen Dala ba shiga birni ba.
Duk wahalar da muka yi ta Buhari, to ta Bola Tinubu ta linka ta Buhari so 20.
Yanzu Musa yana da bakin da zai gaya wa al'umma magana.
Tun shekarar da aka yi takara ta primary election a Lagos, na yara sun gaya maka cewa tun ana aka gama wanke gara.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin jawaban da ya gabatar na bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kai a wannan Talata, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya ce tsawon watanni 16 da gwamnatinsa ta yi ta cimma nasarori da dama, cikinsu kuwa har da daƙile matsalar tsaro, inda ya ce ya zuwa yanzu ɗaruruwan garuruwa na zaune cikin aminci ba tare da fargabar harin masu tayar da ƙayar baya ba. Haka kuma shugaba Tinubu ya ce duk da ɗimbin bashin da suka gada daga gwamnatin baya, amma dai sun yi ƙoƙari matuƙa wajen rage basukan daga kaso 97 zuwa kaso 68 tare da ƙoƙarin ganin tattalin arzikin Najeriya ya tsaya da ƙafafunsa. Baya ga ƙoƙarin ganin matasa sun samu madafa ta hanyar gudanar da wani taro da su har na tsawon wata guda. Ko da dai cikin jawaban nasa ya ce babban abu mafi ɗaukar hankali shine tsadar kayayyakin masarufi, musamman kayan abinci, wanda ya ce ba wai iya Najeriya kaɗai ba, batun ya shafi duniya baki ɗaya. A don haka ina mai tabbatar muku da cewa mun ƙaddamar da tsare-tsare da za su rage tsananin rayuwa.
People today is the high cost of living, especially food costs. This concern is shared by many around the globe as prices.
Shugaban Najeriya ya ce yanzu haka dai muna ƙara ƙoƙarin nemo bakin zaren daƙile dukkanin matsalolin da Najeriya ke fuskanta. Alabashi sauran masu tasowa su samu kyakkyawar rayuwa. A don haka muna fatan za mu haɗu domin sama wa 'ya'yanmu ingantacciyar rayuwa.
We wish to bequeath to our children in focus. Please join us and join our administration in this journey towards
Ina roƙon 'yan Najeriya da su ba mu haɗin kai, su zo a haɗa hannu gure guda tare da aiki tare domin gina wannan ƙasa ta yadda kowane ɗan Najeriya zai samu damarmaki tare da tabbatar da cewa yaranmu za su rayu cikin kwanciyar hankali da ƙwarin gwiwa.
Happy Independence Anniversary, fellow Nigerians.
Shugaban Najeriya kenan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yayin jawabin da ya gabatar a bikin cikar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai. To amma tuni 'yan ƙasar nan suka fara tsokaci kan batun wannan biki, cikinsu kuwa har da dattijo Sani Garka Ɗanbatta na jam'iyyar APC, wanda ke cewa tsawon waɗannan shekaru shekarar da muke ciki ita ce mafi tsanani sakamakon janye tallafin man fetur da shugaban ƙasa ya tun a ranar 29 ga watan Mayun bara.
Shekara 64 masu albarka, amma guda ɗaya ta 64 ta baƙin ciki ce.
Baba, me ya faru?
Yawwa, yanzu ko zan gaya maka. Man fetur ɗin nan duk ɗan Najeriya yana da rabo a ciki, ko yau aka haife shi. Amma ana rantsar da Bola Tinubu ya ce ya canye tallafin wannan mai na fetur. To duk ɗan Najeriya a rannan ya kwanda baƙin ciki. Sannan bayan haka Ja'in.
Baba.
Da kan ya janye, in na sai man 4,000 zan zo Kano in gama yawo na in koma man bai kare ba. Yanzu sai na sai na 20,000, ya sa man harajin dubu dubu sau 18. Sannan na Ɗan Batta, duk wanda zai ka zo Kano a da 300 ne ma ka zo, 300 ka koma, amma yanzu sai ka biya 1,200 ka zo, 1,200 ka koma, ya sa maka haraji na 1,800. Dole in ce wannan shekara ta 64 ta hudun to ta bakin ciki ce ga 'yan Najeriya. Jayin.
Baba.
Duk wahala da muka yi ta Buhari, to ta Bola Tinubu ta linka ta Buhari so 20. Don haka wa zai zaɓi wannan jam'iyya ta APC?
Jam'iyyar ku ce fa, baba.
A ƙwarai da gaske, ai ma bai zaɓar ta Ja'in.
Baba.
Zaɓar wannan jam'iyya tamu ga baƙo rahin sani, ga ɗan gari ganganci, ga tsoho fitar rabo. Muna roƙon Allah ka isan mana.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga APC Santoriya ta Arewa. Dama dai ba yau ne faro ba kan yadda ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar nan ACF ke kira wajen haɗa kai domin dai nema wa yankin mafita, wanda ko a wannan rana an jiyo sakataren yaɗa labaran ƙungiyar reshen jihar Jigawa Alhaji Ala Abdulkadir Hadeja na cewa matsalar Arewa ba za ta taɓa zama tarihi ba har sai dukkanin jihohi 19 sun zauna a inuwa guda, alabashi a sake tunkarar shugaban ƙasa da buƙatar gyara.
Ɗaya, rashin tsaron nan. Na biyu, rashin wadata na ainihin kuɗaɗe da samuwa a wurin jama'a. Na uku shine al'amarin matasa, yadda za a samu musu aiki, yara sun yi karatu ba aikin yi da makamancin wannan. Amma an kai maganar ilimi, alhamdulillah, daidai gwargwado muna da ilimi daidai gwargwado irin namu. Sai dai ba za mu ce irin na wa'ancan ba wanda ya da karatun boko shekara 40 a wajen su ya zo mana arewa. Amma wa'annan guda uku su ne ummul kaba'isin abin da yanzu ƙungiyar Arewa Consultative Forum ta sa a gaba. Kuma idan baka manta ba, shugaban wannan ƙungiya na ƙasa da aka yi taro na ƙasa a Kaduna ya faɗakar da wannan, kuma ya fuskanci ainihin shugaban Najeriya mai girma Ahmed Bola Tinubu ya gaya masa. To wannan irin wannan tsare-tsare yanzu su ne muka sa a gaba. Don haka idan mun tashi wannan manufa, muna neman gudunmuwar kowa, ba maganar siyasa, ba maganar jama'iyya. In ka ce kana siyasa, fine, wanda baya siyasa ma yana cikin ACF. In kana waccan jama'iyya, to dan waccan jama'iyya ma yana cikin ACF. So daga manufar wannan ƙungiya ta mu shine mu haɗa kanmu yadda za mu tattauna, mu yi shawarwari, mu ga ta yaya za mu bullo dabaru da wayo da ilimin yadda za mu yi maganin waɗannan matsaloli.
Alhaji Ala Abdulkadir Hadeja kenan, sakataren yaɗa labaran ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF. Kuma gabanin mu bar wannan gaba, bari mu sake waiwayen kalaman shugaban ƙasa, wanda a cikin jawaban nasa na wannan rana ya ɗaga likafar mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ta hanyar bashi lambar girmamawa ta CFR. Wannan dai ta garzayo da hadimin sanatan Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, wanda ya ce wannan matsayi baya rasa nasaba da kishin al'umma da Sanata Barau ɗin ke ci gaba da yi a yanzu haka.
Kullum mun sha faɗa cewa shi alkhairi ka aikata shi ka wuce, idan ka aikata shi ka tafi, wallahi azim sai ya biyo bayan ka. Kullum ana ganin irin abubuwan arziki da alkhairai da Sanata Barau Jibrin yake bujuro da su, wanda gwamnatin Kano ta kasa yin su. Kullum sai ka ji wancan ya fito yana surutai, wancan ya fito, kuma abun kunya har da wani na ji mai bawa gwamna shawara akan harkar siyasa, ka fito kai ta magana. Yara na ji fa sun gaya maka cewa tun shekarar da aka yi takara ta primary election a Lagos, na ji yara sun gaya maka cewa tun ana aka gama wanke gara, aka wanki gara, cikakken gara, amma ka zo kana wani magana. Alhaji ne muku ɗauki ɗai ɗan da kullum ba ku da abin tattauna a office, a gida, a gidan Madugu, a gidan gwamna, a gidan deputy, duk inda kuka haɗu ba abin da yake damun ku irin wannan ɗauki ɗai ɗan da Sanata Barau Jibrin yake muku, har ku zo kuna wannan. Kuma shi Sanata Barau Jibrin abin da yake gaban sa ba shi yake gaban sa, ayyukan alkhairi, me zai kawo mutane, me zai yi kaza, me zai yi kaza, ya za a iya maida ƙaramin makaranta ta koma jami'a, ya za a iya kirkiri jami'a, ya za a iya kirkiri, ba ruguzawa ba, ruguza kasuwanci ba, ba lalata harkoki ba. Shi sa shugaban ƙasa Tinubu muke amfani da wannan dama muke jinjina masa, muke gode masa yanda kullun yake amincewa da irin abubuwan da Sanata Barau Jibrin yake kai masa. Yau ga FCE Kano, Tinubu ya lamunta ya amince. Tinubu ya kawo mana Northwest Development Commission. Tinubu ya amince za a zo a yi Police Service Commission a nan, za a samar da makarantar ta a Kano. Tinubu ya amince da abubuwa da yawa. Yau ya daga darajar Sanata Barau Jibrin daga CON ya koma CFR. CFR lambar girma mai daraja. To me za mu ce da Tinubu? Sai dai mu gode masa, iyakaci mai tai masa addu'a Allah subhanahu wataala ya riko da hannunsa, 'yan Najeriya su waiwayo ya yi musu abubuwa na alkhairi.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban hadimi a siyasar gidan Sanata Barau Jibrin. Sanatan da a baya-bayan nan ya fara shancari daga mabiya jam'iyyar NNPP, musamman kan yadda sanatan ke yi wa 'yan Kwankwasiya ɗauki daidai. Har ma aka jiyo mashawarci kan harkokin siyasa ga gwamnan Kano, Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso, na cewa hakan ba komai bane illa dai fafa lolo da waɗanda ake yi wa wancan wanka ke yi. Wannan dai ta sanya Honorable Musa Dan Zari yana cewa tarihi shi ke maimaita kansa, kuma mai bono a jika wai Bahaushe ke cewa baya kai gudunmawar gobara.
Daga lokacin da aka ce Madugu ko zai wani abu da za a fitar, ya dinga rawan kafa, wannan tuni zargi a kansa. To wannan kalma ta wanki gara, jam'iyya ko gwamnatin da aka zo kwana-kwanan aka fitar da 'yan takarkaru, da babba da yaro babu wanda bai koka ba saboda zargin da suke an masa kama karya, kuma ɗauko a kawo ba yanda bai ba da irin wahala da ɗawainiya da ya riƙa wa Madugu. Har a ƙasar waje mun gansi a airport an tura masa kaya, yana tura kaya a malanke ne ko a menene, kaya ninki, Amma da aka zo tsarin me aka yi da shi? Kuma ɗauka kowa koka yake saboda yadda aka zo gwamnatin gabaki ɗaya, a ko Jigawa maƙotanmu ko Katsina ana da political advisor, akwai na Jigawa ɗin, ɗauko shi bullin ake ce mashi kowa ne, ɗauko yanda yake ta gudanar da siyasarsa, gwamnatin jihar Jigawa take samun ɗawainiya da abubuwan da ya kamata a yi a siyasance, wanda da ƙasar da aka ci gaba ne. Ina so in tabbatar maka tuni shi wannan da yake ikirarin political advisor na yake cika baki, tuni zai sauka, saboda jam'iyyarsa a nan ake ta wawuran mutane. Kuma abin da yake ganin cewa wawura yake faɗan kalmar cewa wai a wanki gara, ai magana ce ta kun yi wa mutane alkawari, yan jam'iyyar nan sun muku wahala, sun kai gwauro, sun kai mari, ba ku taimake su ba, kuma ba ku da niyan ku taimake su, illa nadiran daga cikin kuke samu. Abba 2027 ina son tabbatar maka za mu haɗu da mu da duk wanda aka zo aka yi ba daidai ɗin nan ba, mu ɗauke ku mu kwaɗa ku da ƙasa a siyasance kuma ku tafi. Kuma fatan mu da burin mu ita wannan gwamnatin duk abin da take ta gwamnatin da mai girma gwamna ya fito ya ce babba ba amana, yaro ba amana, har ka zo ka cika.
Ba wai ga Honorable Musa ɗan Zaria ba, shi ma dai matashi ɗan na Audu gidan shanu cewa yake nagartar Sanata Barau Jibrin ya sanya ake masa tururuwa domin dai komawa jam'iyyar APC.
A Najeriya ga baki ɗaya babu sanata irinsa, wanda duk inda ka shiga loko da sako za ka ga aikace aikacen mai girma Sanata Barau. Shi ita za ka ga mutane masu mutunci, masu da'a, waɗanda suke jibintar rayuwa al'amuran al'umma, ba sa duba siyasa, ba sa duba kana PDP ne ko kana Kwankwasiya ko kana APC, suna taimakawa mutane kuma suna cewa daga mai girma Sanata Barau suna koyi da irin aikace aikacen alkhairi da yake yi. Yau idan ka ɗauki mutanen nan waɗanda suke harkar property, waɗanda suke taimakawa marayu, su gina wa marayu gidaje, yau idan ka ɗauki Alhaji Sagiru Isiyaku Ja'yan, abubuwan da yake akan mai girma Sanata Barau babu abin da zamu ce maka Alhaji Sagiru Isiyaku Ja'yan dai fatan alkhairi. Yau idan ka ɗauki Nura Bello Koya, shi ma abubuwan da yake matashi ne na matasa, babu abin da zaka ce mai sai san barka. Sannan ka ɗauki Alhaji Mustapha Kaba ɗan malam jikan malam, wanda abubuwan da yake akan mai girma Sanata Barau, wanda nan take Sanata Barau ya gamsu ya ji daɗi ya naɗa kwamiti akan a kira shi a gode mai irin abubuwan da yake yi, sannan a ƙara masa ƙarfin gwiwa akan irin abubuwan da yake yi, wanda tuni aka zauna da wannan bawan Allah aka mutunta shi aka girmama shi, kamar yadda mai girma Sanata Barau ya ɗora yaransa waɗanda suke kwanci tashi akan su kare mai mutunci. To kaga irin waɗannan mutanen haziƙai zarumai ba za mu daina fito da nagartarsu muna faɗa wa duniya irin su ba. Yau idan ka ɗauki ciyaman Alhaji Sagiri Isiyaku Ja'yan, abubuwan da yake yi akan mai girma Sanata Barau sai dai mu ce Allah ya kawo babban rabo. Sannan kuma duk wani irin abu da kake na business, yau mai girma Sanata Barau zai iya bakin ƙoƙari ya ga ta ina zai taimake ka akan harkar business ɗinka. Shi isa ake cewa mutane na farko ko da za ka shigo mu'amalar siyasa ya zama da cewar kana da wata madogara, domin Sanata Barau ba ta inda zai taimake ka sai ta irin waɗannan abubuwa.
Honorable ɗan na Audu gidan shanu kenan, ɗan takarar kansila a mazaɓar Ciranci a tsakar gidan jam'iyyar APC. Gabanin mu sake kome jam'iyyar ta APC, bari mu tsallaka jam'iyyar NNPP da Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga ke yabawa wakilin ƙaramar hukumar Bunkure, wato Honorable Hafizu Sharif Gambo, bisa yadda ya ce ya jajirce wajen nema wa al'umma haƙoƙinsu.
Wai abin takaici a ce yau an samu wani ɗan majalisa da ke wakiltar wani yanki a can garin Bauchi, yau ka fito ka ce za ka shigo cikin jihar Kano kai mana kutse, ka zo ka wawuri filayen al'umma na cikin jihar Kano ka dinga ƙoƙarin shigar da shi cikin garinka na Bauchi. An faɗa maka cewar wannan gwamnatin irin gwamnatin wancanan ka ce, an faɗa maka wannan gwamnatin da ta fito take yanka makabartu ce, an faɗa maka wannan gwamnati ce da ta fito take yanka masallatai da kasuwanni, an faɗa maka wannan gwamnatin irin gwamnatin da ta fito ta saba kitimurmura ce a gwamnatin baya. To ina so in tabbatar maka da cewar mai girma zababben dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Bunkure, Honorable Hafizu Gambo Gurjiya, bai fito ya karɓi wannan mukami na wakiltar ƙasa domin a haɗa baki da shi a cuci al'ummar jihar Kano ba. Mai girma Honorable Hafizu Gambo Gurjiya, ban taɓa ganin ɗan majalisar jiha mai gudun abin duniya irinsa ba. Ban taɓa ganin ɗan majalisar jiha da ya zaɓi ya sadu da Allah lafiya. Mai girma ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Bunkure, kafin ka ce kwabo ya dira a wannan guri da wancan ɗan majalisa da bai san aikinsa ba, ɗan majalisa da bai ma san me ya kawo shi majalisa ya fito i ba. To muna gwado mai girma ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Bunkure, lokacin da ya fito idira a wannan guri ya tabbatarwa da al'ummar wannan yankin cewar ku kwantar da hankalinku, wajibi ne a dawo muku da haƙƙinku, wannan guri mallakin jihar Kano ne. Kuma wancan ɗan majalisa da ya fito ya yi amfani da wannan damar ya fito ya san rai, ba iya karɓa gurin ba, shi kansa ba za a fito a ƙyale shi ba.
Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. NNPP da zirkan laini sana'a da muke wani tasani dangane da aikin hanya, haɗi da ayyukan more rayuwa ga jagororin yankin ƙaramar hukumar Garin Malam.
Har ma ya kira wajen kafa kwamiti domin dai jin inda gizon ke saƙa.
Mai girma gwamna, lokacin da ka zo kamfen kayi alƙawarin yi mana titin nan, da ikon Allah sai Allah ya baka ikon yi mana titi. Magana ta gaskiya, dan majalisar mu na tarayya da dan majalisar mu na jiha da sanatan mu, lillahi wa rasulihi, wannan gari namu na da kwari an yi rusau ba mu ga wakilin dan majalisar tarayya ba, an yi rahi ba mu ga wakilin dan majalisar jiha ba, ba mu ga wakilin sanata ba. Ga abubuwa nan suna ta faruwa a garin Yadakwari. Ku kafa kwamiti, ko kowa ya kafa nahi daban, ko kafa su a tare, su zo su bi gida gida, lungu lungu, kamar inda ake yi wajen zaɓe, su zo su jajanta mutane, sannan su taimaki mutanen da aka samu matsalar wannan rusau da kuma rashin lafiya. Waccan gwamnatin aka ce mulki muka yi ta kallon ba ta mana komai ba. To wannan gwamnatin ya kamata a ce a canja, mu bambanta da waccan gwamnatin da ta tafi, ta tafi kenan har abada, ita da dawowa har abada ba mu ba ita. Amma wannan gwamnatin tamu tana ƙoƙari wajen gyara. Yanzu ka duba wannan wanda aka yi a rusau, su ma muna ta addu'ar Ubangiji Allah ya kawo musu ɗauki. Wanda aka rushe musu gidaje na 5 km, Allah ya kawo ɗauki, su ma mai girma gwamna ya biya su haƙin su. Magana ta gaskiya, yanzu kaga kamar garin nan ya da kwari, tsohon gari ne fa mai tarihi. Ya kamata a ce yanzu wannan tankin namu na ruwa, ko sanatan ko dan majalisar tarayya ko na jiha, muna kira da dan Allah dan annabi wani zo ya gyara mana, mu ma mu rinka ɗiban ruwan famfo muna sha. Yanzu wannan ruwan kogin wani zubin ba akwai lokacin da muka ta fama da typhoid da malaria. Yanzu muna da tankin nan, kawai abin da ya rage kafin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo ya yi mana titi, kamata ya ce sanata ko dan majalisar tarayya ko dan majalisar jiha su zo su gyara mana tankin mu wanda zai rinka bamu ruwa gaba ɗaya da kwari.
Zirkan Laini Sana Adamiya da kwari kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin mu bar wannan jam'iyya, SA Alhajeji na guda ya shigo da faɗin har gobe babu abin da zai taɓa kawo rudani a tsakar gidan gwamnatin Kano, musamman tsakanin gwamnan Kano da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ko da dai ya fara ne da godiya.
A madadin 'yan uwana da dukkanin masoyana, muna godewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mukarraban gwamnatin jihar Kano. Bayan mai girma gwamna ya je ya ɗaura auren 'yata da kansa, kuma ya tashi ya shiga ya je gaisa da mahaifiyata, to babu wata nasara wadda ta fice wannan. Ni a sai in ce a wannan shekarar ta 2024 ni ne gwarzanta, ni ne shugabanta, ni Allah ya bawa, ni Allah ya naɗa wa, ni Allah ya taimaka. Wannan abun godewa Allah ne, alhamdulillah. Wasu munafukan cikin jam'iyyar APC suna cewa sai an samu saɓani tsakanin Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan abin kai can wa'annan mutanen da suke faɗan wannan zance, domin mai girma gwamnan jihar Kano, lokacin da munafukai suka yi rintsi suka ce sai ma gwamnan Kano ya yadda butulcewa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce in dai don wannan kujerar za mu butulcewa shugabanmu jagora, to wannan kujera a kai ta kasuwa. Kuma Allah ya nuna mana mai girma gwamnan jihar Kano mutum ne mai mutunci, mai imani, kuma ɗan asali, ɗan dangi, ba irin su wancanan ka ba wanda ba abu alherin da ba a yi musu ba. A baya ma cewa suka yi kiwon shanu suke da kiwon dawakai, suka zo suka shigo aka taimake su, su ne suke zuwa suke cewa ko an ci bashi ko za a ci bashi. Wa'annan mutanen da suka ci amana yan fansho, mutanen da suka ci amana ma'aikatan gwamnati.
SA Alhajeji na goda kenan, hadimi na musamman ga gwamnan Kano. Idan kuwa muka dawo jam'iyyar APC, an jiyo wata ƙungiya mai rajin kyautata rayuwar al'ummar karamar hukumar Tarauni ƙarƙashin jagorancin Comrade Mustapha Suleiman Hotoro na bayyana cewa sun shirya tsab domin karrama mawaƙin jam'iyyar ta APC Dauda Kahutu Rarara.
Bisa abubuwan alkhairi da yake yi a karamar hukumar Tarauni na titi. Wannan abu ne wanda gaskiya ya cancanci a yi masa jinjina, duba da yanayin shi ba zaɓaɓɓe ba, ba kuma wanda yake takara ba. Wannan abu ya ja hankalin wannan ƙungiya ta zo ta yi magana yawun al'ummar karamar hukumar Tarauni, ta gode masa domin yaba masa, duba da yanayin yanda ga al'umma nan wanda suka fi shi ƙarfi, wanda suke da ƙarfin madafun iko, duk ba su zo sun taimaki wannan karamar hukuma da wannan abubuwan alkhairi ba sai Dauda Kahutu Rarara. To gaskiyar magana mun shirya game da bashi wani award domin shi ma ya samu karsashin ci gaba da yi wa al'umma hidima a karamar hukumar Tarauni da jihar Kano da arewacin Najeriya, duba da yanayin yanda gaskiyar magana ya zama jigo na arewa.
Wasu suna faɗin cewa ba aljihunsa ba, shi ma shiga ya fita ya samu aiki.
To wanda suke faɗa haka su ma su shiga su fita mu gani in tsawon su ya kai za su iya samo titi su kutun da guda. Ai haka siyasa take, idan kana da tsawon da zaka je ka zunguro abin da al'umma za su mora, kai ma is allowed ka je ka yi. Me isa kai ba kai ba, me isa su ba su ba? Saboda haka mu wannan dole mu fito mu yaba masa, kuma wannan abubuwan da ike wa al'umma mu ma ba zai gajiya ba, ba za mu gajiya ba. Za mu zo mu tallata abubuwan alkhairinsa, duba da yanayin yanda mu bai san mu ba, amma dai wannan abun da ike yi na alkhairi mu kamar sanayya ce.
Comrade Mustapha Suleiman Hotore kenan daga ƙungiyar kishin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Yanzu kuwa sai batun zaɓukan ƙananan hukumomi, inda aka jiyo ƙungiyar dillalan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ƙarƙashin jagorancin Ahmad Abdullahi Sarkin Dillalai na kai wata ziyarar nuna goyon baya ga ɗan takarar shugabancin yankin na jam'iyyar NNPP Honorable Sani Ahmad Mai Rago, har ma yayin ziyarar Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke fayyace makasudin zuwansu.
Tawaga ce kusan mota 15 wacce ta taho daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, garin Dagaci 31, mazaɓu 15 da jagorori na dillalai waɗanda yake ƙarƙashin jagorancin sarkin dillalai na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wato Baban Yadi, wanda yake a mazaɓar Dawaki. Baban Yadi sarkin dillalai na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ya ce a zo a yi wa ɗan takarar jam'iyyar NNPP Alhaji Sani Mai Rago ɗan Bagina a taya shi murnar wannan takara da isamu, da fatan Allah ya sakawa dukkanin tawagar nan da alkhairi. Alhaji Ahmed Sani Mai Rago ya yi sa'a, ya yi nasara a cikin wa'annan tawaga akwai jam'iyyar APC, jam'iyyar NNPP, jam'iyyar PDP, har da jam'iyyar PRP. Ni Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba ba zan iya yin shiru da bakina ba, na ce lallai sai na tofa albarkaci a matsayina na ɗan jam'iyyar APC. Haka ne? Alhaji Sani Ahmad Mai Rago, Ubangiji Allah ya taya ka, Allah ya baka ikon taimakon ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Muna addu'a yanda muka ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya ɗauko lungu kalkal a mazaɓar Jido, haka muke sa ran Sani Mai Rago zai mai da mazaɓu 15 a gaba ɗaya. Ina mai tabbatar muku da cewa ni ɗan jam'iyyar APC na tabbatar da cewa Sani Ahmad Mai Rago mutum ne mai mu'amala, mutum ne na jama'a, mutum ne wanda in dai ka yi amana za ka ga amana. A muna taya wannan gari na ɗan Bagina murna da farin ciki, domin duk inda aka ce ɗan takara a garin ka yake, to ina mai tabbatar wa garin nan su ne farkon amfana da wannan bawan Allah. Ina kira da jam'iyyata da APC lalle su ɗaura ɗamara, domin Sani Mai Rago wallahi ba a nan Dawakin Kudu ba, ba a jihar Kano ba, a jihohin kudu shine wakilin Kwankwasiya ta Najeriya gaba ɗaya.
Kammala jawabin Abdulwahab Ayuba Oyoyo ne kuma sai aka jiyo Alhaji Ahmad Abdullahi Sarkin Dillalan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu na nasa jawabin.
Na zo da jama'a ta na mazaɓa 15 garin Dagaci 31 don taya Sani Ahmad Mai Rago tsayar da shi Takara ɗan Bagina a matsayin ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
ɗan Bagina, ƙwarai kuwa.
Kuma da izinin Allah da yardar Allah, bacin ya zama ciyaman, muna sa rai 44 local gamman babu mai yawan ƙuri'ar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Algon ciyaman in Allah ya so
Allah ya taimaki sarki Baban Yadi.
Ubangiji.
Allah ya sa.
To saboda haka wayannan dillalai da gama mun zo da su a matsayin taya ka murna matsayinka na jagoran da muke ganin zai kwatanta abin da Madugu uban tafiya yake yi. Duba da jagorori na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ɗauke da kan kwamishina Ɗanjuma Mahmud.
Allah ya saka da alkhairi kwamishina.
Rabi'u na Gwaggo.
Sasarin Kwankwasiya.
Kwankwasiya tare da shi kansa ɗan majalisar jiha ire-iren su da shi kansa barista Domin a matsayin mu na dillalai dole ne mu ba da gudunmawa domin ci gaba muke so a ƙaramar Kuma dukkanin dillalan nan muna sanar da su akan cewa kowanne ya yi ƙoƙari i jajirce i ba da gudunmawa 100%.
Ɗan majalisar tarayya, Allah ya Allah ya saka da alkhairi sarki. Godiya muke.
Mu kuma za mu tsaya mu jajirce mu ba da haɗin kai, ya za mu taimaka wajen tsaron ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Allah ya saka da alkhairi.
Gida, waye zai kama haya, waye zai sai guri, me za a yi, me da dukkanin wani abu da ake nema na doka na ka'ida za mu ɗora a kai da yardar Ubangiji.
Allah ya saka da alkhairi.
Dukkanin abin da aka hango kuma koda za mu kasance a cikin kuskure a mana magana, a hire muke, za mu karɓi shawara. Za
Alhaji Ahmad Abdullahi kenan sarkin dillalan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Kuma bayan gusawarsa ne sai ɗan takara Honorable Sani Ahmad Mai Rago ya mayar da jawabi, inda a ciki yake bayyana cewa za su yi iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun kare mutuncin al'ummar ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu.
Alal haƙiƙa wannan rana ce ta farin ciki matuƙa ƙwarai da gaske. Mai girma sarkin dillalai Yahuza Dawaki ga shi a ƙofar gidana da sauran dillalai wanda suke ƙarƙashin sa na mazaɓa 15.
Gaskiya ne.
Don su zo su taya ni murna, su ƙara jaddada goyon bayana da goyon bayan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida da gwamnatin jihar Kano, da kuma fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa Madugu lafiya, ya biya masa dukkanin bukatunsa. Wannan irin bayanan da ya yi gaskiya ya Burge ni matuƙa ƙwarai da gaske, kuma sarkin dillalai mutum ne wanda na jima da saninsa, ya ɗori ne akan taimaka al'umma da kuma tafi da al'amuransa wajen tsoron Allah. To wannan alal haƙiƙa irin su muke buƙata daman su zo kusa da mu dan za su ba mu gudunmawa wajen gudanar da harkokin mulkin mu. Ba dan koyo ba, al'umma ce a gaban mu, Kwankwasiya ce a gaban mu, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine a gaban mu. Ba dan komai ba, duk wani abin da za mu kare mutuncin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida da gwamnatin Abba Gida Gida shine a gaban mu, shine kuma zami. To saboda haka ina kira da ku dillalai na mazaɓa 15, ku bashi goyon baya wajen gudanar da ayyukan alkhairi da yake yi. Kuma insha Allah Allah ya tabbatar da mu aka rantsar da mu muka shiga ofis, za mu yi aiki da shi kafaɗa da kafaɗa.
Honorable Sani Ahmad Mai Rago kenan, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a tsakar gidan jam'iyyar NNPP. To amma yayin da mabiya jam'iyyar NNPP ke wannan shiri, su kuwa ahalin jam'iyyar APC jiyo su aka yi na bayyana cewa ana shirin yi musu ture kaza kwashe kwai a batun takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gwale, har ma matashi ba da masu Ɗorayi ya shigo da faɗin ana shirin shatale kafafun Honorable Ibrahim Mu'azzamu Mabo, duk da cewa shi ne wanda ya yi tallan jam'iyyar lokacin da take neman ɗauki, a don haka ba da masu ke cewa ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa.
Muna kira, muna jan hankali ga uwar jam'iyyar APC ta jihar Kano da uwar jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Gwale. Yanzu idan ka dubi Kashe Kwabo, ana zargin cewa ya ɗauki mutum biyu ya kai su gurin Abdullahi Abbas a matsayin su ne 'yan takara a ƙaramar hukumar Gwale, wanda ba haka ake ba, ba daidai ba ne wannan ka ɗauki mutum biyu kai su wajen mutum, sai ka tara taron 'yan takarkarin nan gaba ɗayan su, in ba a cimma matsaya ba ka ce za ka kai su gaban Abdullahi Abbas. Abdullahi Abbas ya ce a turo a zo wajen wa'anda suke da ruwa da tsaki na tantance 'yan takara a ƙaramar hukumar Gwale, kana so ka kakabo an can. To abinda mu muke kira da ku shine tambayar da za mu yi muku. Shi wannan dan gidan Hamidu Bakon nan jam'iyya kashe wa jam'iyya kuɗi, akwai Kamalu ɗan Sarki. Shin wai shi Kamalu ɗan Sarkin nan da muke zargi, ana zargin cewa sirikin jam'iyya ne shi a ƙaramar hukumar Gwale. Shi kuma wani rabul Ibrahim Ma'azzam Mabo Sani Mai Nage, shi talakawan ƙaramar hukumar Gwale suke so, shi talakawan ƙaramar hukumar Gwale suke yayi, shi talakawan ƙaramar hukumar Gwale suke wa fatan alkhairi. Ina tabbatarwa da jam'iyyar APC mutukar bata ba Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo takara ba, billahi azimu sai mun tsinci talatan mu a Laraba. Muna kira da dukkanin wani mai ruwa da tsaki, ana so a kakabo mana yan takarar da a ƙaramar hukumar Gwale ba sa yin ta. Nan fa na gaya muku cewa wa'annan mutanen fa sai da suka cutar da Awilo ya bar jam'iyyar APC. Akwai Nazifi na kowa, shi ma haka talakawan ƙaramar hukumar Gwale suke son bawan Allah nan. Amma ina tabbatar muku da cewa wai aka ce babu shi a yan takarkaru, aka zo aka yi faduwar guzuma, uwa kwance ya kwance. Mu muna kira, muna ba da shawara ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, ku ci gaba da yawa wani rabul Ibrahim Ma'azzam Mabo fatan alkhairi da ƙarfin ikon Allah Mabo shine ɗan takara, a ba Mabo a zauna lafiya a ƙaramar hukumar Gwale.
Matashi ba da masu Ɗorayi kenan, ɗan gwagwarmaya a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.